Askan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, a shirin da ke tattauna matsaloli da kuka yi tambayoyi a kansu. Muna ba ku haƙurin rashin farawa da wuri sakamakon na tangarɗa da muka samu ta na'ura, amma insha Allahu kai tsaye za mu shiga a fagen tambayoyi. Yau za mu kasance da baƙonmu kuma malaminmu Ashek Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba, shugaban cibiyar Islam Al'umma da ke Kano a tarayyar Najeriya. Dr. muna maka lale marhabin a cikin filinmu na fatawa.
Masha Allah, la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa
Dr. Malam Umar, barka da ƙoƙari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam barka dai. Amala a tambayoyin da muka karanto na ji akwai baiwar Allah da ta yi tambaya akan abin da ya shafi mai naƙuda, me ya kamata ta yi. To malam ya ba da faɗin cewa a dukufa da addu'o'i da sauransu, sai ta turo wata aya a cikin ina ganin suratul Tariq, yawma tubula sara'ir, take cewa malam an ce ana karanta wannan aya kafa 9 a tofa a ruwa a baiwa mai naƙuda ta sha, ya ingancin wannan batu?
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi mujaddada. To alhamdulillah, kamar yadda jiya mun amsa tambayar wannan baiwar Allah tare da ambato abin da malamai suka kawo, musamman kamar yadda na faɗa, ubanmu shehin malami Dr.
Na'am.
Abubakar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah ya kawo a cikin tafsirin Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an daga athar ɗin Ibn Abbas
Na'am. Na'am.
cewa idan mace na naƙuda, ko a tofa a zuma ko a tofa a ruwa ƙarshen wannan sura, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar.
Na'am.
To wannan asar dai ya tabbata da kuma sauran waɗansu addu'o'i, amma yawma tubla sara'iru wannan kam ya fi kama da molanka, domin ita waccan ayar akwai insijam, akwai daci da yanayin da mai naƙuda take ciki,
Na'am. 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 Na'am.
saboda wato kamar husnul fa'al arashi ne mai kyau.
Na'am.
Ana maganar ranar lahira, wato mutane za su ga kamar zaman da suka yi a duniya ba su wuce awa ɗaya ba.
Na'am.
Don haka kaga abin yana da dace da gaggawar wato shuɗewar rayuwar duniyar.
Na'am.
Don haka wannan akwai husnul fa'al wanda kuma sunna abu ne mai kyau.
Na'am.
A ne mata kyakkyawan fatan wato wannan naƙudar ta kurinye ta samu ta haihu a cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba misali.
Na'am. Na'am.
To amma yau matubula sara'iru, an guru ai ayar magana take akan tonan silili fa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ranar da za a yi tonan silili. To in dai ba ana maganar ko ana nufin macen da za ta haihu misali sai tsiraicinta ya tabbata ya ko ya bayyana, kaga wannan arashin kenan.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Tunda dai ita waccan aya ta suratu at-Tariq, yawma tubula sara'iru, ranar da za a yi tonan silili, a baje kolin abubuwan ɓoye su fito fili.
Subhanallah. Na'am. Wai wai wai.
To me alaƙar wannan da naƙuda ko kuma gaggawar haihuwa?
Babu.
Shi ce sai dai ana nufin duk mai haihuwa galibi ai sai ta yi tsirara ko? Ma'ana wannan abin da ake ɓoyewa to yau zai bayyana, kamar dai irin lokacin jahiliya idan mata sun zo aikin hajji da Ƙuraishawa suka yi wannan azalumar dokar tasu, ko ka sayi ihrami daga wajensu mai ɗan karen tsada, ko kuma ka yi ɗawafi tumbur.
Na'am.
Wai ba za ka yi ɗawafi da kayan da ka zo da shi na hillu ba, Kaya mai zunubi mai datti, sai dai ka sayi nasu. Nasun kuma suka wato sa masa ɗan karen tsada. Shine wata mace ba ta da kuɗin saya, kuma dole ta yi tsirara tumbur. Shine tana yi tana rufe gabanta da hannuwanta, tana al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama ba da minhu fala uhillu. Yau dai abin ɓoye zai fito fili ko wani yankinsa. Ta ce duk abin da ya bayyana, duk wanda ya gani, Allah ya isa ban yafe.
Na'am.
Wato na kawo wannan ne kamar da jiya da ne magana.
Na'am.
Da yawa iyayenmu gardawa, wato yadda aya ta yi musu daidai
Na'am. A Hausance.
da ma'anar a Hausa, shikenan.
Na'am.
Yanzu misali lakanin kama kunama, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qam, sai a tsaya nan kara karasa.
Na'am. Na'am.
Ko fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, shi da wani hadisi za su yi imani? Kaga su sai suka kai abin hadisin Hausa gayansa da ake cewa hadisi hadisi.
Na'am.
Amma hadisi a can ai ana maganar zance, da wani zance mai gamsarwa za su yi imani fiye da Alkur'ani?
Na'am.
To a taƙaice dai, wallahu alam, ni ban taɓa jin wannan fatawar ba, kuma ba ta da alaƙa da naƙuda ko haihuwa.
Na'am. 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 Allah ya saka da alheri. To sai mai tambaya da ta zo a rubuce a tambayar da za mu buɗe yau kafin wayoyi su fara shigowa. Shi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malam, ina sallar isha'i ne sai ne tahiyar farko, sai na tashi don in yi sauran raka'o'i na biyu da suka rage. Da na yi raka'a ɗaya sai na ƙara zama, na tashi na ƙaro ɗaya, sai na tuna cewa raka'a ta uku ce na zauna. To malam, idan na cika raka'a ta huɗu, ƙabli zan yi ko ba'adi?
To ya danganta. Ana yin sujjadar rafkanuwa saboda dalilai guda uku.
Na'am.
Ko dai ƙari a ziyada a sallah, ko an nuqsan ragi, ko kuma wato a shakkun rajih, ko kwanto wanda yake mai ƙarfin gaske.
Na'am.
Saboda haka a nan me ta yi, ƙari ta yi ko ragi ta yi?
Ƙari ne. Ta ƙara zaman tahiya, ta yi guda uku maimakon biyu.
So kaga ta ƙara zama. Don haka a malikance musamman za ta yi sujada ba'adi bayan salama.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amma idan wasu suna ganin za a iya yin kowace, amma dai abin da ya fi shahara a malikance, in an yi ƙari a yi sujada ba'adi bayan salama.
Na'am.
Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. To in lokaci da za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku, da fatan duk wanda ya yi nasara wai ta shigo ya rage sautin akwatin talabijin domin ya ji mu da kyau. Malamin mai tambaya, za mu iya dunkula tambaya, ta yi dogon jawabi, amma an dunkula tambaya kawai tana son ta tambayi malam ya ake yin takaba ne a musulunci, shine tambayar ta. Na'am.
To Allah ji kanmu ya yafe mana.
Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin.
Ita ta kaba kala biyu ce, ko kuma ta kaba da Bahaushe ya kira ta iddatul wafat. Wato a wani zaman jiran dako mace take yi daga yin aure. Idan abokin zamanta Allah ya masa rasuwa, ba kai tsaye za ta je ta auri wani ba. Kamar yadda ayar Allah subhanahu wa ta'ala ta faɗa, والذين يتوفون منكم يذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Waɗanda mazajensu suke mutuwa daga cikin ku matan musulmi, to lallai wajibi ne a kansu su yi zaman wato tazarar lokaci ta wata 4 da kwana 10.
Na'am.
Kwana nawa kenan?
Wata 4, wata 3, kwana 90, wata 4, kwana 100 da Na'am.
Wata 4 da kwana 10. 130. Yawwa.
Na'am malam.
Saboda wata 4 Ya ga 120 kenan.
Eh, to kuma sai 10.
Ka ƙara 10, kwana 130 mace za ta yi ba ta ƙara wani aure ba bayan rasuwar mijinta.
Na'am.
Amma ya halatta mace da kafin zuwan musulunci, amma guzancin Laraba, in mijinta ya mutu sai ta yi wata 12, shekara guda cir.
Na'am.
Kuma a yanayi mafi muni, da zarar mijin mace ya mutu za a je a yi mata wata ƙwarya-ƙwaryar bukka a can ƙarshen gida,
Ayyo.
yadda ka san akurki haka za a cusa ta, nan za ta zauna, nan za ta yi ba haya, nan za ta yi fitsari, nan za ta yi haila, ba wanka ba wanki, nan za a tura mata abinci sai ta yi wata 12, kamar yadda ƙur'anin da ya ambata.
Subhanallah.
Ya tarabbasna bi anfusihinna
Mata'an ila al-hawl ghayra walladhina yatawaffawna minkum.
mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj.
Na'am.
Har ma suka ce idan mace za ta fita za a miƙa mata zakara ko kaza, sai ta kara shi a gabanta saboda wato ɗoyi da take yi, sai wannan kazar ta mutu. Da musulunci ya zo ya zabtare daga wata 12 zuwa wata 4 da kwana 10. Kuma ya halatta mace ta yi wa wani takaba bayan mijinta.
Na'am.
Karatu sabo. Ya halatta mace za ta iya wa wani ɗan uwanta, ubanta ko ɗanta ko ƙaninta ko wanta da ya mutu, za ta yi masa takaba, amma ba a wuce kwana 3. Yawwa.
Na'am.
Amma miji shine ake masa takabar kwana 130.
Wata 4. Na'am.
Shi ma mijin haƙiƙanin takabar kwana 10 ne.
Na'am.
Kamar yadda sauran dangin mace in sun mutu za ta yi musu takabar kwana 3, shi ma mijin haƙiƙanin takabar kwana 10 ne.
Na'am.
Sauran wata ai kwana
Kwana 120.
yawwa, kwana 120, a kwana 90 wannan na idda ne.
Na'am. Ok, wata idda. Na'am.
Yawwa, kaga
Wata ɗaya, wata 3.
kwana 30 shi kuma shine ba kwana 10 ba.
Na'am, kwana 30.
Saboda in ka fitar da wata 3 daga wata 4 da kwana 10, kwana 40 ya rage ko?
To su ne takaba.
Su ne takaba.
Na'am.
Ita idda, musamman idan an yi hulɗar auratayya tsakanin shi miji kafin ya rasu, to kamar yadda in an saki mace za ta yi idda ta wata 3, to shi ma wata 3 kamar idda ne, wata 1 kuma shi ne takaba.
Na'am.
To gwari-gwari takaba wani yanayi ne na musamman da mace take shiga sanadiyar rasuwar mijinta na aure. Kuma a dunkule abin da ake nufi da takaba, wato yanayi ne na alhini da juyayi na rabuwa da abokin zama.
Zama.
A ƙarƙashin takaba ba a kwalliya,
Na'am.
ba a sa turare mai ƙanshi, ba a sa kwalli, ba a sa ɗan kunne, ba a sa sarƙa, ba a sa warwaro, ba a sa ƙwandagi, ba a sa munduwa.
Na'am.
Duk dai wani abu na ado da mace za ta yi wa mijinta ba za ta yi ba.
Na'am.
Ba ta sa kaya masu jan hankali, amma ya halatta za ta yi wanka irin na al'ada da sabulu mara ƙanshi da mai mara ƙanshi da kuma kayan da ba na kwalliya ba.
Na'am.
Sannan uwa uba, mai takaba ba za ta fita ba sai fita ta larura.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Kamar fita neman magani, fita neman abinci, fita don tsira da rayuwa, duk wannan ya halatta.
Na'am. Na'am.
Amma zuwa gidan biki, zuwa janaza, zuwa dubiya, duk wannan ba za ta yi.
Ta haƙura ta zauna. Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am. To akwai na'am.
To kuma ba saka mace ake a takaba ba.
Na'am. Ina ganin Malam Abdulsalam kaɗan sake jiran mu akan layi, in an kammala wannan kar mu gutsara jawabin za mu dawo.
Ka san
Na'am malam.
saboda da yawa akwai waɗansu tsofaffi da suke zuwa su yi wani karatu na musamman da surkulle da kulumboto.
Akwai kwanci. Na'am. Da wani zama na miƙe ƙafa.
Yawwa, da tafiya da sanda, da tafiya da buta, da tafiya sadaf sadaf kamar wata munafuka, har da wuƙa.
An ce wani waje har da mawuƙa in ya zo.
To duk wannan maguzanci ne irin na Malam Bahaushe.
Na'am. Da zama a ɗaki iya shi ɗakin. Ba sai za kai.
Eh, to ai shine asalin akurkin da ake yi na jahiliya.
Sun oke na jahiliya, na'am.
Kwarai kuwa, duk wannan tana tafi a hankali sadaf sadaf kamar wata munafuka.
Ai.
Duk ma anzalallahu bihi min sultan.
Na'am.
Da wani karatu na musamman. Kina jin labarin rasuwar mijinki kai tsaye kin shiga takaba.
Na'am.
Sai ki tashi ki cire duk wani abu na kwalliya da ado. Daga nan kuma har Allah ya zo da lokacinsa shikenan.
Na'am.
Kuma ba za a yi a ce ba za a yi wanka ba sai juma'a juma'a. Kuma juma'ar ma idan an yi wanka wai sai dai a shafe jiki da man shanu. Mace ta ta ƙarni kamar abun nan.
Na'am.
Duk wannan surkulle ne da baƙar al'ada ta Malam Bahaushe.
Na'am.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo, za mu ci gaba da amsoyinku. Akwai Malam Abdulsalam, watakila Malam Abdulsalam Zubair ne na Mina, ya daɗe akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam Umar Alhaji, ina muku barka da haka.
Ya wa Malam Abdulsalam, barka da fata an yi sallah lafiya.
Eh, na fi da sallah, amma bayani ne mai muhimmanci da malam ke kuma Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Aminu iyyakum.
Ni na tambayar shi ne game da haɗa sallah da ake kamar lokacin damina da muke ciki a yanzu.
Na'am.
Na taɓa tambaya a nan, amma ina ganin kamar mutane da muka yi ba su fahimci abu. Ina son malam ya ƙara mana bayani. Liman ke da iko ya ba da ko kuma wasu dalilai ne suke kawo a haɗa sallah, misali magariba da isha, don ita ce yawancin aka fi. Liman ne yake da dama da zai ba da a yi ɗin, ko kuma a'a kawai akwai wasu yanayi da ake ganewa a yi?
To insha Allah za ka ji amsa.
Shi ne nake so malam yau. Sai tambaya ta biyu shi ne game da shi maganan da ya gama ya ɗan shafi akan harka ta jana'iza.
Na'am.
Idan aka ji magawa sallah malam, ita gawan in za a je makabartan mutane ne ya kamata su yi gaba ko dai ita gawar ce ya kamata ta fara zuwa gaba?
Na'am. To insha Allah.
Eh, ita ma ina so malam ya ɗan ƙara mana jawabi. Allah ya sa alheri kuma Allah ya bashi lada, Allah ya sa tashi lafiya.
Amin. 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 To insha Allah za ka ji amsa.
Sunana Abdulsalam Zubairu daga nan Minna, jihar Niger.
To yayi, to a gaida su Ja'far da sauran yan uwan shi. To ina ganin muna da wata wayar akan layi, bari mu haɗa ko uku huɗu sai mu amsa. Assalamu alaikum warahmatullah. To ina ganin wannan waya ta katse. Tambayar Malam Abdulsalam yana tambaya ne akan abin da ya shafi haɗa sallah lokacin damuna. Yake cewa malam yanayi ne za a gani ko kuma in na ƙara fitar da tambayar ɓaro-ɓaro.
Masha Allah ya ayyuka.
Na'am Malam Usmana, bismillah.
Akan makalla
Barka dai, daga wani gari Modibbo?
daga Yola, Adamawa.
To bismillah malam.
Jaɓɓama boɗɗum boɗɗum.
Ina Masha Allah, ina wa malam barka da shigowa.
Ose ose Modibo.
To malam yana amsawa, malam yana amsawa.
Masha Allah, ina tambaya kamar haka malam.
Na'am. Na'am, bismillah.
Eh, misali sallar la'asar ne da na zo sai na samu an wuce ni raka'a ɗaya.
Na'am.
Da aka wuce ni raka'a ɗaya sai liman kuma sai rafkanuwa.
Na'am.
Sai ya yi biyar maimakon ya yi huɗu.
Na'am.
So in liman ya yi sallama, shin ni ma zan yi sallama ne ko kuma zan tashi in ƙara ɗaya ya zama nawa ma biyar don na riga na samu huɗu?
Na'am. To zaka ji ƙarin, zaka ji amsa insha Allah daga wajen malam.
Shi ne tambayar. Masha Allah, na gode.
To mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. To mun sake komawa kan layi domin lalubar wata wayar. Assalamu alaikum Malama Maryam.
Wa alaikum salam.
To bismillah, Malama Maryam daga wani gari?
Daga Borno.
To daga Borno. Mece ce tambayar ki?
Tambaya na shine malam ba. Akwai yanzu akwai matan da in aka sake su ba,
Na'am.
ba sa gama wannan, ba sa gama idda.
Idda.
Suna kula wayansu samari. Me matsayin hakan? Kuma da shekaran jiya na suna magana da aka ce ba daidai ba ne, sai suka ce ai malamai ne suka faɗa tun da ba su ba su hakkin su na zaman iddan da suke yi ba, ko sun karɓi wani abu a hannun wani saurayi ba abin da zai yi. Ina so malam ya
Ɓaro-ɓaro ake fitowa, Maryam, ɓaro-ɓaro ake fitowa a yi soyayya ko kuma dai alamu ake nunawa?
A'a, soyayya ake yi, malam.
To za ki ji ƙarin bayani akan hukuncin haka.
Eh.
Ta bari mu sake laluban wata wayar. Salamu alaikum Malama Lauratu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malama Lauratu daga wani gari?
Daga Gombe.
Daga Gombe. To mece ce tambayar ki? To ina ganin wayar Laure ta katse, da fatan za ta sake lalubowa. Ga Malam Suleiman. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Umar, ina wuni, na gajiya.
Lafiya kalau Malam Suleiman, ya mutanen Filato?
Lafiya kalau wallahi, da fatan kun wuni lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna amsawa.
Malam Umar, tambaya ta guda biyu ne.
Na'am.
Na'am, tambaya ta farko akan neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tambaya na nan gurin shine, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da raye, shin akan iya neman taimako a gurin shi, abin da yake da ikon iya bayarwa yakan bayarwa.
Na'am.
To amma yanzu da baya raye, wannan taimakon da ake yi lokacin da yake raye, shin yanzu mutum zai iya neman taimakon nashi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, ina jin ka. Kace yanzu da baya raye sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, eh, wannan taimakon lokacin da yake da raye da yake iya bayarwa, wannan abin da yake da ikon bayarwa yake bayarwa. Yanzu da baya raye, wannan neman taimakon nan nashi da ake yi, yanzu ma mutum zai iya neman wannan taimakon.
To kana da misali kamar wani taimako da aka nema lokacin yana raye misali?
Yawa, to yanzu misali lokacin da yake raye, idan aka zo aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka tambaye shi kamar yawa mutane addu'a haka, yakan yi addu'a kuma Allah yakan amsa addu'ar shi. To yanzu da baya raye, wannan addu'ar nan da yake wa mutane, shin idan mutum ya yi addu'ar nan haka ba laifi a nemi taimako a gurin shi?
To insha Allah za ka ji amsa. To za ka ji amsa insha Allah. Kamar tawassuli ne malam ko? Na fahimci tambayar ta shi. Na bismillah, tambaya ta biyu Suleiman. To ina ganin wayar Suleiman ta katse, amma ga Malama Amina sai ta zama tambaya ta ƙarshe da za mu amsa. Malama Amina, to bismillah.
Yawa, ina malam barka da zuwa.
Malam yana amsawa.
Dai malama.
Daga wani gari?
Yawa malam, a kafarar rantsuwa ne a kaina, shi ne nake so malam ya min bayanin wa ya dace in ciyar da kafarar rantsuwa.
Kafarar rantsuwa wa ya kamata a ciyar? To
Eh, to ni ban fahimta ba, shi ne ya min bayani su waye, ko almajirai zan samu ko wasu maƙwabta waɗanda ba su da ƙarfi haka zan iya ciyar da su.
Na'am.
Nace ko almajirai zan samu in ciyar ko kuma wani zan samu magidanci wanda bai da ƙarfi in ciyar da shi.
Insha Allah to za ki ji amsa. Tambayar ta fito, kafarar rantsuwa wa ya kamata a ciyar in an cire abincin ko?
Yawwa.
To koya ma ake kafarar rantsuwa? Ina ganin zai fi mana sauƙi in muka ɗauki tambaya a haka. To.
Yawa ma tambaya na biyu kuma ina son cewa sanda aka aurar da Fadima ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mala'iku sun raka ta zuwa gidan Sayyidina Aliyu, to shin wannan gaskiya ne ko kuwa ba gaskiya ba ne?
Dan Allah dan maimaita, na ji kamar kin fara akan sallah kuma kika ce gidan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu.
Me ta ce?
Nace sanda aka aurar da Nana Fadima ‘yar Sayyidina, ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Sallam, na'am.
Yawwa, to na ji wasu suna cewa mala'iku sun raka ta zuwa gidan Sayyidina Aliyu, shi ne nake tambayan maganan gaskiya ce ko kuwa ba ta tabbata ba.
Okay. To za ki ji amsa. Daga wani gari amma kike bugowa?
Daga jihar Adamawa.
To insha Allah za ki ji amsa.
Yawwa, na gode. Allah ya da.
To. Amin amin. Rakiyar mala'iku da zuwa gidan Nana Fatima. Aha. To ina ganin saboda yanayin lokaci sai a mana haƙuri, wannan tambayar za ta zama ita ce waya ta ƙarshe da za mu ɗaga gaba ɗaya a cikin wannan shiri.
Malam, tambayar Abdulsalam Zubair daga Mina, jihar Neja. Idan yanayin damuna yakan sa a haɗa sallah ta magariba da isha'i, wa yake da haƙƙin cewa a haɗa sallah? Shi ne kusan.
Wa yake da haɗi ko a haƙƙi ko me dalilan da ke sa a haɗa sallah?
To me dai?
To a haɗa sallah wato ruksa ce, sauƙi ne da Allah ya wa bayinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya wa bayinsa sauƙi, yana so su karɓi wannan sauƙin kamar yadda yake ƙyamar su taka haram ɗinsa. Inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta azaimuhu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah taraka ashiya ghayra nisyan. Allah ya bar waɗansu abubuwan ya farlanta wasu waɗanda ya bari ba don mantuwa ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Saboda haka musulunci ya shar'anta wa musulmi akwai yanayin da za su haɗa salloli wato nau'i biyu, azahar da la'asar, sai kuma magarba da isha'i, su ake haɗawa. Kuma jam'in kala biyu ne, akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine a jawo sallar da lokacin ta bai yi ba, sai a haɗa ta da wacce lokacin ta yi a farkon lokacin, misali azahar da la'asar. Sai a jawo la'asar sai a yi su tare da azahar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a tsayuwar Arfa. Yana zuwa zai sallar azahar kuma ya miƙe kawo la'asar, sannan a yi huɗuba ta Arfa, kuma a zauna har faɗuwar rana a filin Arfa ba tare da an sake la'asar ba. Haka kuma wannan jam'u taqdim kenan. Akwai kuma jam'u ta'khir, ko lokacin sallah yayi sai a jinkirta lokacin a jata sai a haɗa ta da ta gaba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan a Muzdalifa bayan da ya bar Arfa ya taho a Muzdalifa ko aljam'u ko almashar haram. Ko da mutum zai kai ƙarfe 2 dare ko 3, ba zai yi magarba da isha ya kan hanya ba sai ya je can. Kuma da hadisin Ibn Abbas cewa jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghairi maradin wala matarin wala khawf. To a taƙaice dalilan da ke sawa a haɗa sallah, akwai tsoro da rashin kwanciyar hankali, kamar ana yanayi na ɗarɗar a gari ko a ƙasa, ya halatta, ko irin an sa dokan nan ta hana zirga-zirga daga ƙarfe kaza zuwa kaza, misali 7 zuwa 7. To 7 ana yin magarba sai a jawo isha'i sai a haɗa su. Kaga tsoro yana sa a haɗa sallah. Sannan rashin lafiya yana sa a haɗa sallah. Sannan balaguro yana sa a haɗa sallah. Sannan ruwan sama da mukumukun sanyi yana sawa a haɗa sallah. To waɗannan dalilai galibi wato suke sawa a haɗa sallah. Da kuma larurar da ba a yi tsammanin ta ba ta faɗo wa mutane, wacce za ta ɗauki hankalinsu. Duk ya halatta. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin salatul khawf. To shugaba shine ke cewa a haɗa sallah, amma wannan bai hana ya nemi shawarar abokan sallah ba. Misali na ruwan sama da ya magana, nan ne ya fi caza waɗansu kai. Waɗansu su ga yanayi ya kamata haɗa sallah, wasu ga yanayin bai kai a haɗa sallah. Yawwa. To a nan sai nemi shawarar aƙalla mutum biyu, ulul ahlam, ma'abota ilimi da nutsuwa, a duba mana yanayin ya kamata a haɗa sallah. Shikenan. In ko ruwa ake yi ko abin nan a zahiri kowa ma yana gani, to wannan ai ba sai a nemi ba kawai.
shawara
Tashi haɗa sallah. Wanda zai raya sunna ya bi shi, wanda kuma imaninsa bai kai ya haɗa ba, yana da ƙaiƙayi a zuciya, shikenan. To amma dai yana daga cikin aƙidar mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙida da take bambance su da waɗanda ba ma bauta sunna ba, yadda da haɗa sallah da kuma wato yin abin saka yau. Duk abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sanadan wa matnan, to kawai mutum ya bi salin alin ba tare da gaddama.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Sannan to malam, da yake ina ganin cikin sababbin da suke sa ana irin wa'annan tambaya, da kuma ya ce a baya yayi ta kamar bai samu jawabin da ya buƙata ba. A nan wani lokaci a cikin ko matasa ko cikin masu sallah, wani zai ce kawai malam an haɗe mana sallah misali ko irin wannan. A nan ya kamata su mamu su ɗan yi haƙuri kenan.
A'a, in wani ya faɗa, wani ya ba da shawara.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa, idan yanayin a fili yake ya kamata a haɗa, To kawai a haɗa.
To kawai a haɗa. Na'am.
Idan kuwa akwai ƙila wa ƙala da ya ba da shawara, sai liman ya sake neman shawarar Jama'a.
masana. Na'am.
Jama'a, kun ji abin da wani ya ba da shawara, iya kuke gani, a duba mana yanayi.
Masu cewa masala wannan hadarin kudu ne, a wannan hadarin gabas ne.
Misali, Zuliyadain ya ce wa manzon Allah da annabi ya yi rafkanwa sallallahu alaihi wasallam, ya salama a raka'a biyu a sallar azhar.
Na'am. Na'am.
Ya juyo, sai Zuliyadaini, wanda kaga ba cikin fitattun sahabbai, sai ya ce ya manzon Allah, rage sallar aka yi ko mantawa kai? Annabi ya ce ba ɗaya. Zuliyadaini ya ce an yi ɗaya ya manzon Allah.
Allahu akbar.
To daga nan sai annabi ya dubi manya-manyan sahabbai su Abubakar su ya ce a haƙƙun ma qala Zuliyadain, shin kan abin da Zuliyadaini yake faɗa gaskiya ne? Daga nan kuma kowa ya ce haka ne, haka ne, haka. To me yasa ba ku yi magana ba? Saboda kwarjinin manzon Allah Suna zaton ko ana cikin sallar Jibril ya zo da wahayi an rage sallar.
sallallahu alaihi wasallam. Ce mai Na'am.
Kaga asalin rafkanwa kenan. So in wani ya faɗa, musamman wanda ba a gamsu da abin nan ɗinsa ba, irin yan oya-oya.
Na'am. Na'am.
Tunda shi ma wannan hadisi na Zuliyadaini, annabi yana yin salama raka'a biyu ya juyo, ya ce fa kharajati sur'anu, yan oya-oya har sun fara fita suna murna an rage sallah.
Na'am. Okay. Na'am.
Eh, kaga zamanin sahabbai ma kenan.
Wai. Ballantana yanzu.
To daga nan da aka tabbatar, annabi ya ce ya miƙe ya ci ko raka'a biyu kuma aka yi sujjada ba'di.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Allahu a'lam.
Amin amin. Tambayar shi ta biyu ke cewa malam, idan za a tafi a kai gawa makwancinta, ko in za a shiga makabarta, in za a kai gawa zuwa makabarta, gawar ita ya kamata a ce tana gaba, al'umma masu kaita suna baya, ko su al'umma suna gaba, waɗanda suka ɗauko gawa kuma suna baya suna biye da ita?
To yadda ya kamata a sunna, kamata ya sa gawar a tsakiya.
Na'am.
Yawwa. Irin tsari na convoy na masu mulki.
Na'am. Wasu gaba, wasu baya, wasu gefe.
Kaga akwai pilot wanda yake zagi, wanda yake jagora.
Na'am.
Ba shugaba ne motarsa a gaba ba, ko da za ka kawo wani farmaki ko hari, akwai 'yan gaba dai gaba dai.
Na'am.
Sannan akwai kuma waɗanda suke 'yan baya. To haka ake raka gawa.
Na'am.
Musamman a da da yake a ƙafa ake tafiya. Waɗanda suke tafiya a ƙafa su ne a gaba, su ne advance, ja gaba. Wanda suke hawa dabbobi, jakuna, raƙuma, dawakai, su kuma a baya. So har yanzu idan makabarta ba nisa daga gidan da za a ɗauko gawa, da ƙafa za a je, to shikenan sai a tafi a ƙafa, waɗansu a gaba, waɗansu a baya, gawa na tsakiya. Haka kuma idan za a hau mota, wasu su zama a gaba, wasu kuma a baya.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Wallahu.
Tambayar mu ta uku ta fito ne daga hannun Uthman daga garin Yola, jihar Adamawa. Yake cewa malam, sallar la'asar na zo Sai raka'a ɗaya ta kubce mun, kuma sai aka samu rafkanuwa liman ya yi raka'a biyar. To a wannan hali malam, tunda na samu huɗu na shikenan nima in sallame, ko kuma dai zan tashi in ƙaro raka'a ɗaya, ko ya zan yi?
A to ya kafanci raka ta biyar ɗin sahihiya ce ko kuwa fasida ce?
Shi ma da kan shi rafkanuwa liman ya samu ya rafkanu.
Babu da ya sallah mai raka'a biyar.
Na'am.
Yawwa, saboda haka idan liman ya raka'a biyar, shin ta biyar ɗin ta inganta ko wurgi ake da ita?
Wurgi ake da ita malam. Sai in kuma daman shi ya san cewa wata ta ɓaci ne a raka'o'i, to kaga yayi wurgi da ita, yayi replacing.
Yawwa, shi ne. To ai kaga fasidul itibar ba a la'akari da ita a shari'a, tunda laisa laha mahallun min ash-shari', ba ta da gurbi a shari'a wannan ta biyar ɗin.
Na'am. Na'am.
Shi ya sa ma za a yi mata rafkanuwa domin a ciki wannan giɓin nata da aka zo da ita ba ta da muhalli.
Na'am. Na'am.
Idan ko fasida ce rusasshiya, to kaga shi ma ba zai ƙidaya da ita a matsayin
Na'am. Na'am.
sallah ba, tunda ai in ka duba gwari-gwari wacce ya rasa sahihatul itibar, ingantacciya ce daga cikin rako'in sallah ko?
Na'am. Na'am. Ƙwarai. Wadda ya
Wadda ta kubce masa tun farko, raka farko, kaga ita ginshiki ce a cikin rako'in sallah.
ƙwarai, na'am. Sosai.
To amma ta biyar ta ƙarshe fa
Ba ta ciki.
ba ta ciki.
Na'am.
Saboda haka ba zai la'akari da ita ba. In liman ya salama, shi ba zai salama ba, zai ƙaddara raka'a a wannan uku ya samu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka zai tashi. Liman yana yin salama zai tashi ya kawo.
Na'am.
In yi salama sai ciko, shi ma ya ba'adi kamar yadda liman ya yi.
Na'am. Na'am.
Saboda da abin da ya taɓa sallar liman ya taɓa tamamu a babi na rafkanwa.
Na'am. Na'am.
Allahu alam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Yawa masu tambayoyin WhatsApp jiya mun ba ku haƙuri, bari mu rage ko da biyu ne, sauran kuma mu ƙara ba su haƙuri saboda yanayin lokaci, sai mu sake dawo ma wanda suka bugowa. Malam wannan cewa yake assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Amin wa iyyakum.
Muna godiya akan gudunmuwar da kuke ba mu. Dan Allah malam ina son a yi mun bayani akan sallolin da ake ce musu rawatib, lokacin da ake yin su da kuma yawan raka'o'in da ake yin su. Na gode sosai, a tashi lafiya. To za mu ɗauki ɗaya daga Najeriya sai ɗaya mu ɗauka daga Nijar sai mu yi balansi. Na.
To rawatib, wato in an ce abu ratib, wato abin da yake consistent, babu katsewa, ana so mutum ya kula da shi tutur, shine ratib.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa ake cewa limamin masallaci Imamu ratib, wato famanan liman na dindindin.
Na'am.
To waɗannan rak'o'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lazimce su, kuma adadin su 13 ne.
Na'am. Na'am.
A raka'a biyu kafin asuba, wacce ake kira raka'a ta alfajiri, wanda manzo Allah ya ba da falalarta cewa ta fi duniya da abin da yake cikinta.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Sannan sai raka'a huɗu kafin azahar.
Na'am. Na'am.
Nawa kenan?
6.
Sannan sai raka'a biyu bayan azahar.
Na'am. 8.
8. Sannan babu a sallar la'asar, la qabliya wala ba'diya.
Na'am.
Sai raka'a biyu bayan magariba.
Na'am.
Nawa kenan?
An samu 10.
Sai raka'a biyu ko uku bayan isha'i.
Na'am. Na'am. To wannan shafa'i da witr ko kawai dai raka'a uku ba.
Raka'a 13 kenan.
Na'am. Na'am.
A'a, shi wuturin ya danganta da al'adar mutum.
Na'am.
Idan zai iya tashi cikin dare garanti, to an fi so ya bar wuturin sai ya tashi ya yi ƙiyamun laili.
Jinkirta shi. Na'am.
Idan kuwa babu garanti, to kawai yana yin isha'i ya tashi.
Na'am.
Kuma wannan bai hana in mutum ya tashi kuma ya sake yin ƙiyamun laili.
Na'am.
Musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girman wuturi da ƙarfinsa, haka ya ja kunne nasiha ga sahabbansa guda biyu, Abu Huraira da Abu Dhar.
Na'am.
Ya ce ausani khalili sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mun umarni mai ƙarfi kamar wasiya cewa na kula da yin azumi aƙalla guda uku a kowane wata, sannan na kula da raka'a biyu ta walaha, sannan wa an utira qabla an anam, lalle na riƙa yin wuturi kafin na kwanta bacci.
Na'am.
Kuma sai na Abubakar ma haka yake, mazhabarsa kenan. Kaga dai ƙarfin imani na Abubakar. Saboda girman wuturi, inna Allah wutrun yuhibbul wutra.
Na'am.
Wanda baya wuturi, malamai sun ce a ko shaidarsa ba za a karɓa ba. Kuma wanda baya wuturi, yadda ka san ta maula a hannun yara, haka shi ɗin yake wajijjiga shi.
Na'am.
Don haka Allah ce, Annabi ya ce fa autiru ya ahlul Qur'an, duk ma'abota Qur'ani ba sa wasa da wuturi.
Na'am.
Shi yasa iyayenmu na daure suka ginu akan tarbiyyar da sun yi isha'i mutum ya yi wuf ya tashi ya shafa da wutur.
Kwarai da gaske.
Sun riƙe wannan gangam.
Na'am.
Yawwa.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To malam, sai ta biyun bari mu ɗauka daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, ke cewa assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ana sallah sai na hidda iska, to idan na yi alwala na dawo zan sake sallar ne gaba ɗaya ko abin da na rasa shi zan rama?
Ga wata mala, ai ba wani maganar wannan albina da ake faɗa, ɗori a kai, galibi a kan ƙaho ake, a kan haɓo.
Na'am. Na'am.
Haɓo.
Na'am.
Ar-ru'af.
Oke, shi bai warware alwala ba, bai na'am, bai lalata, na'am.
Tunda shi ƙaho a shi Haɓo ba daga shi abin da ke karya alwala, amma kuma zai hana mutum nutsuwa a sallah.
Haɓo. Gaskiya ne.
To shine malamai suka ce in ya ji haɓan ya tsaya, in ya dawo sai ya gini kamar mai ɗawafi ne a Ka'aba.
Na'am. Na'am.
Misali, kagan ana sallah ta farilla, dole mutum zai tsaye da ɗawafi.
Na'am.
Da an idar da sallah kuma ɗorawa zai, ba zai koma baya ba. Amma wanda ya yi tusa, ai alwala ta sallah ta rushe.
Ta rushe, na'am.
Yawwa.
Da yana tunani ya ɗan lissafa kawai sai in ya zo kawai sai ya ciko a yi na'am.
A can sai dai Allah ya ba shi ladan abin da yi ya zama nafila.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Sai dai ku idan jam'i yake bi, misali a raka'ar farko da liman ya tusa, zai iya zuwa kaga ya alwala ya dawo.
Na'am. Ya samu ko ta uku ko ta huɗu a cikata da shi. Na'am. Na'am.
Allahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. To malam, sai a cikin tambayoyinmu da suka zo ta waya, tambayar mu ta gaba ita ce tambayar Maryam daga Borno. Duk da ba tambaya ba ce, neman akwai tambaya kuma akwai neman yin nasiha. Take cewa malam, wasu 'yan matan yanzu idan an sake su, saboda kayan magana akan takaba da yanda ake idda, suke to idan an sake su malam, sukan bige su kama soyayya kafin su gama takaba, kafin su gama idda. Idan an musu magana cewa sakin su aka yi bai kamata a ce su bige da yin soyayya ba, sai su ce ai wasu malamai sun ce ba laifi.
To idan an saki mace, mata kashi uku ne kamar da muka sani game da idda.
Na'am.
Akwai almubtada'atu, akwai almu'tadatu, akwai al'aisa. Wacce bata fara al'ada ba, an mata aure auren wuri, da kuma wacce ta riga ta gama al'ada, ta haura shekara 40 da wani abu.
Na'am. Na'am.
Su waɗannan duk wata uku uku ne a kai tsaye. Sauran mata kuma a ɗayan biyu ne, ko mai ciki ko mara ciki.
Na'am.
Mai ciki iddata kawai shine ta haihu, ko aksarul ajalaini ko abadul ajalaini.
Na'am.
Sauran mata ko gaba ɗaya idda su thalathatu quru, jini uku ne.
Na'am.
Magana jini ake lissafi ana.
Na'am.
Don haka kaga iddar mata ta kasu kashi huɗu. To duk wannan kashe-kashen baya halatta a ɗaura aure hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai wa'adi ya cika.
Na'am.
Amma inda malamai suka yi saɓani shine, shin za a yi soyayyar ɓoye Ko ba za a yi ba? Ai kaga hatta wacce mijinta ya mutu mai takaba, ita ce mafi ƙarfin haramci akan a nemi aurenta. To amma ita ma Allah ya ɗaga ƙafa ya ce babu laifi ku yi jirwaye mai kamar wanka.
Na'am.
Yawwa, misali, ina ma mutum zai sami irin gidanku ai da ya caɓa ko? Kaga wannan indirect message ne.
Na'am.
Yawwa, ko kuma kamar yadda suke faɗa, kai wallahi da mutum zai sami irin ki kaza kaza kaza, haka dai. To wacce ku aka saki mijinta yana raye, har yanzu matarsa ce sai ta gama idda.
Na'am.
In dai ba sakin ba'ini ba ne, saki uku wanda ba komai, saki ɗaya biyu, har yanzu a matsayar matarsa take. Domin a kowane lokaci zai iya zuwa ce a dawo da ita, kuma zai iya hulɗa da ita ta auratayya, musamman idan suna waje guda.
Na'am.
Kamar wani da ake ban labari ko sati ba yi ba, irin matar ta je gida ta kai ƙara wai ya sake ta kaza kaza, saboda haka iyayen suka ce ajiya kwaso kayanta. To wai ba wanda ya san gidan ko ta kulle ɗakin ne, sai iyayen suka ce aje da ita. Aka zo sai aka samu gogon a cikin ɗaki yana kwance yana, to kuma ita ce mai kaya, ita ce mai ɗaki. Saboda haka sauran mata suka ce ta shiga ta riƙa miƙo musu kaya. Tana shiga ko ya ram ya wub da ita, ya turo ƙofa ya ce ya mai da matarsa.
Shikenan.
To kaga matuƙar bata gama idda ba, har yanzu igiyar auren tana nan. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya hana iyaye a irin wannan gabar cewa wala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw.
Bainahum bil.
Saboda haka wannan abin da suke haramun ne, haramun ne, haramun ne, in dai ba saki uku ba ne ba'ini.
Na'am.
Yawwa, saki uku ne babu kome, to wannan sha'anuhu kamar na neman auren mai takaba ne.
Na'am.
Amma in dai saki raji'i ne to haramun.
Allah ya saka da alheri. To malam, suna mana lokaci, muna da tambayoyi guda uku, ina ganin sai mu ɗauki wadda tafi gajartar bayani a ciki. Take cewa idan ta cire abincin kafara, wa za ta ciyar? Malam yana ganin ta ciyar da almajiri ko ta samu wani magidanci ta ciyar wannan abincin kafara ta rantsuwa.
Duk wanda ya amsa siffar miskini ko fakiri ya halatta.
Na'am. Na'am.
Amma inda za ta ciyar da magidanta, makwabta ko 'yan uwa na dangi, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato romo biyu, hawa biyu, gasa da zumunta ga sadaka. Yawwa.
Na'am.
So a ciyar da magidanta ina ga a wannan babin ai ya hulada.
Akramakallah. Na'am.
Amma ya halatta a je restaurant a yi take away kamar 10, a zo a raba mabukata, tunda da mutum 10 ake ciyarwa a kafara.
Na'am.
It'amu asharati masaki.
Na'am.
Anas bin Malik lokacin da ya girma ya kasa azumi, kullum ƙarshen wata sai ya sa a yi abincin mutum 60, kawai sai ya kira su, shikenan. Saboda haka za a iya zuwa restaurant, musamman ma kuma gashi galibi akwai almajirai suna bara, to sai a sai take away cikakke wanda zai ƙosar da mutum, sai a ba su, shikenan.
Na'am. Allah ya saka alheri.
Amma fa ciyarwar ita ce last option, zaɓi na ƙarshe.
To.
Ba ita ce ta farko ba.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Domin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jero cewa a fatahriru raqabatin, a yanta mumini ba, au kiswatuhum aw it'amu asharati masakina, ko yi musu sutura ta sallah, ko ciyar da miskinai 10.
Na'am. Na'am.
To wanda bai samu wannan ba shine Allah ya ce fasiyamu thalathati ayyam, sai azumin kwana 3.
Na'am.
Amma in dai kana da damar yin ɗayan ukun nan, yan tabawa, yi mutum 10 sutura ko ciyar da su, To ba a yadda ka tsallaka kai azumi.
Ok, shi a jere ake bi shi. Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To malam, sai kuma idan Allah ya kai mu insha Allah wani makon, duba da yanayin lokaci za mu tsaya a nan. Yan uwa masu tambayoyi kuma sai ku bi mu bashi. Sauran waɗanda suka rubuto mana ta WhatsApp suna jira, da kuma waɗanda suka kira suka yi ta waya. A madadin shi malamin mu Ashek Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba, shugaban cibiyar Islahul Umma, da yan rakiyansa Malam Ammar da kuma Malam Abba da To Malam Aliyu da kuma Malam Abba, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri.
Malam Aliyu ne yau.
Karantarwa da malam, Allah ya sa a mizanin lada. Wannan rakiya da suka yi ta wajen alheri, su ma Allah ya ba su ladanta kuma ya ba mu damar aiki da karatun da aka koyar mana. Sai abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da kuma wanda ke ɗaukan foto Yahaya Ahmad da ke sada da kuta wayar tarho, Rabiu Ibrahim Yusuf da ke kula da ɗakin yada shirye-shirye, da dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, musamman Ahmad Ishaqa da kuma Najib Ibrahim Gabari da ke sada ni da kuta kafafen sada zumunta, musamman Facebook Live a yanzu haka. Sai mai jagorantar shirin Ammar Muhammad Suleiman, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku shiga kasancewa da shirye-shiryen Afirka TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.